Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon shirinmu na zauren Sheikh Adamu Muhammad Dokoro, wadda ya saba zuwa muku a kowace ranar Lahadi a daidai wannan lokaci a kuma wannan kafa ta Progress Radio and Television International, wadda ke zuwa muku kai tsaye tare da mai zauren, wato Sheikh Adamu Muhammad Dokoro, da muke kasance da shi a cikin zauren nasa. Sunana Abubakar Yahaya, kamar kullum nake jagorantar gabatar da shirin, wadda kuma yau ma mai zauren ya kimtsa ya na tare da mu domin ba da ilimi da fatawa daidan gurgudu, wadda kuma daga bisani kamar yadda aka saba za mu ba ku dama ku shigo ta lambobin da kuka saba kira domin yin tambaya a cikin wannan shiri. Akar makalla, barka da shigo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, kamar yadda muka saba mukan dan ba da wasu 'yan mintuna wadda malam yake mana matashiya a cikin shirin, wadda kuma a yau ma za mu kasa kunne mu kuma natsu domin jin wace tsaraba ce malam ya shigo cikin zauren nasa da ita a wannan rana. Akan makallahu, da me aka shigo mana?
To, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu sauraro da kallo, muna muku barka da zuwa cikin wannan shiri. Abin da za mu buɗe shirin da shi shine wato wasu abubuwa guda 10 idan an same su a cikin al'umma, to fushin Allah zai sauka akan al'umma din, Allah ya tsare mu. Sannan idan sun faru, akwai abubuwa kuma 11 wanda za su nuna to lalle alamomi ne na Allah ya yi fushi da al'umma din. Allah ya sauke mana duka.
Amin ya Allah.
Abu na farko, malamai suka ce idan aka samu ‘ya'ya a cikin al'umma waɗanda suke saba ma iyayensu, ‘ya'ya da suke saba ma iyayensu idan aka same su a cikin al'umma, to fushin Allah zai sauko akan wannan al'umma din. Na biyu, kasawar mutane inda jarrabawar Allah ta zo. Misali, Allah ya jarabci mutum ko da rashin lafiya ko da talauci ko da wani abu, sai ya kasa dogaro da Allah, sai ya ta bin bokaye ko ya ta bin wasu abubuwa waɗanda ba za su iya fitar da shi ba, ya kasa riƙe Allah. To Allah yana saukar da fushi a cikin al'umma idan an samu irin wannan. Abu na uku shi ne at-tabarruj, wato shi ne a rinƙa samun bayyanar da tsiraici a cikin al'umma. Sawa'un tsiraicin nan mata ne ko maza ne, ba sa jin kunyar bayyana tsiraicinsu, yana sa Allah ya fushi da wannan al'umma. Abu na huɗu shine al-mukhasamatu fil batil, ka samu mutane suna ta musu akan barna. Abin da ake musu akan nasa shi karan kansa barna ne, amma wani yana kare barna, ana ta musu da jayayya kuma akan barna ba akan neman gaskiya ba. Allah yana fusata da wannan. Ya halitta mutane don su bi gaskiya, kuma su suna ta musu akan barna. Har ma za a iya samun wadda zai iya daure mu barna gindi yana jayayya a kanta. To Allah yana fushi da wannan. Abu na biyar shine hasa'idul lisan. Mutane su sake harshen su akan komai za su iya magana. Za ka ga mutum ba kunya ba tsoron Allah zai yi magana akan zina, za ka ga mace ba kunya ba tsoron Allah za ta fito da tsiraicinta da surorinta, ta sake harshenta, ta siffanta kanta, ta yi foton wannan abun ta yi tura a duniya. Namiji ba zai yi wannan ba kunya ba tsoron Allah. To wannan yana sa Allah ya yi fushi da al'umma. Abu na shida shine alqatlu amdan, a riƙa kashe mutane da gangan. Allah yana fushi da wannan. Samu al'umma kawai a samu kawai mutum ya kashe mutum da gangan, babu gaira babu dalili, haka kawai ka kashe ginin Allah, to Allah yana fushi da wannan al'umma. Abu na bakwai shine at-tughyan, ƙetare dokar Allah.
Mutum yana kallon dokar Allah amma ya ƙetare ta, ya tsallaka ta, ya yi abin da ya ga dama, ya yi fasadinsa yadda yake so. Wannan yana jawo fushin Ubangiji. Abu na takwas za mu iya cewa annifaqu fil mu'amala, samun munafurci a cikin mu'amala. Mu'amalan nan ta zaman aure ne tsakaninka da matarka kake munafurtarta ko kuma ita take munafurtarta. Tsakanin malami ne da ɗalibinsa yake munafurtarsa, ko tsakanin ɗan kasuwa ne da ɗan kasuwa ake samun mu'amala ta munafurci, ko tsakanin gwamnati da talakawa, ko tsakanin sarakuna da talakawansu, ko kuma tsakanin al'umma ɗin a rinƙa mu'amala amma ta munafurtar juna, ba wanda yake fitowa ya gaya ma kowa gaskiya. Na san ƙarya kake, nan zan yi ta ziga ka akan ƙaryarka. Ha'inci, wato ba mai fitowa ya gaya wa mutane gaskiya. In mace ce tana yaudarar mijinta, in namiji ne yana yaudarar matarsa, in ɗa ne yana yaudarar wato baban shi, in baban shi ne yana yaudararsa, in sarki ne yana yaudarar talakawa, in gwamna ne yana yaudarar talakawansa, talakawansa suna yaudararsa. Kowa abin da ya sa a cikin al'ummar munafurci, da munafurci ake ci, da munafurci ake tsira. To wannan al'ummar Allah yana fushi a kanta ƙwarai da gaske idan ta samu kanta cikin wannan. Abu na goma shine al-mujaharatu bil mu'asi, shine mutane su daina jin kunyar Allah, su daina jin kunyar mutane, su rinƙa yin zunubi a fili. Haka kawai mutum sai ya yi zunubi a fili ba kunya ba tsoron Allah. Mace ta fito ta yi zunubi ba kunya ba tsoron Allah. Ka san da ko cin abinci ba a iya yi akan titi, maza da mata wannan saboda kunya. Yanzu ya kai matsayin ba kunya ba tsoron Allah ake abubuwa. Malamai suka ce waɗannan abubuwa guda 10 in suka samu a cikin al'umma, to Allah yana fushi da al'ummar, domin su sabuba ne na saukar da fushin Ubangiji akan al'umma. To sai abu 11 su kuma idan suka faru, to sai al'ummar ta yi makanta hukunci, alama ce ta cewa Allah ya yi fushi da al'ummar kenan in waɗancan abubuwan sun faru. Ina jin ne ka gane abin da muke magana. Waɗancan suna jawo fushi ne. To yanzu ta yaya mutum zai gane Allah ya yi fushi da al'ummar idan ta aikata waɗancan abubuwa? Abu na farko da malamai suka ce za su gane cewa sun yi abin nan, al-bu'du, bu'dul insan an shari'atillah. Shi mutum ne da kansa zai yi nesa da shari'ar Allah. Idan shari'ar Allah tana nan, to zai yi nesa da ita. Yanzu ko salloli da muke a masallatai, ai ba kowa ya santa ba. Nesa da shari'a ake sallah. Kalli auratayyar mu kuma yana daidai da shari'a. To ka kalli mulkin mu kuma yana daidai da shari'a. Kalli kasuwancin mu kuma yana daidai da shari'ar Allah. Kowa abin da ya ga dama ne, ta ya za a samu kuɗi. To wannan ɗaya ce daga cikin alamar Allah ya yi fushi da al'umma. Kowa zai yi nesa da bin Allah. Saboda ai yanzu mun kai matsayin da an ce ma yanzu in kai gaskiya ba za a yi da kai ba. To me gaskiyar? Ita ce shari'ar Allah. To saboda haka kowa yanzu ya yi watsi da shari'ar Allah saboda a yi da shi. Zan iya ƙarya akan wani saboda ya ban kuɗinsa. Zan iya munafurci in sayar ma da mummunan kaya saboda in samu kuɗi. Zan iya yaudarar ki saboda in samu in cuce ki ko na yi lalata da ke ko na abu kama da haka. Za ki iya yaudara ta kina cewa kina so kina yin abu nan nesa da shari'a don ki karɓi kuɗi na ko ba so na kike ba. Duk wannan yana faruwa a tsakaninmu. A aure ma ana yin wannan, a duk mu'amala da ka sani mutane sun yi nesa da shari'ar Allah. Yanzu auratan mu ma idan ka ga shari'ar Allah ta zo kawai a wajen ɗaurin aure ne, sauran bukukuwa duka ba shari'ar Allah a ciki. A wajen ɗaurin aure ne kaɗai za ka ji an ce to sadaki nawa ne, saboda dole sai an ambata. Sannan na aurar maka, na karɓa masa ko kuma na karɓa. A yi ma annabi salati, a yi fatiha. Shi ne kaɗai abin da ake a cikin musulunci. Duk in ka je sauran bukukuwan nesa da shari'ar Allah ake, bayar da shari'ar Allah ta sa ake ba. So naka mun yi nisa, balle ka dawo siyasar mu, balle ka shiga kasuwar mu, balle ka shiga kuma gonakan mu, balle ka shiga sauran mu'amala. Alamar Allah ya yi fushi da Allah da mutane shine su yi nesa da shari'ar Allah, ba sa buƙatar ta cikin harkokinsu. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu da zai faru shine alamar Allah ya fushi iqamatul insani alal ma'asi. Mutum sai ya doge akan sabo, ko ka masa wa'azi ba zai daina ba. Alamar Allah ya fushi da shi kenan. Ya sani Ba daidai ba ne, ko ka gaya masa ba zai daina ba. Zai dogara ne kullum ya doge akan yin aikin sabo. To alamar Allah ya yi fushi da shi kenan. Abu na uku, iradu anil nushi. Za ga mutane suna bijire ma nasiha. Idan sun hango mai musu nasiha ma kowa sun koyar da kai yake, sai dai a raɗe ma. Ga can, ga can, ga can, ga can, zai fara, zai fara, ga can.
Zai fara.
Sai ga mutane kowa yana gudun abin da zaka gaya masa wanda zai taimake shi a addininsa, baya so. To alamar al'umma ta yi fushi, Allah ya yi fushi da wannan al'ummar kenan.
Allah ya
Na huɗu, saddul abdi anil wajibat. Za ga mutane suna ɗauko ayyukan da ba tilas ba, amma su suka tsare su daga barin sauke wajibin Allah. Mutum yana zaune ba abin da yake yi, kuma za a kira sallah kuma ba zai sallah ba. Za ga dukkan abin da ya zama na wajibi a kansa sai ya samu hanyoyin da zai bi ya saukar da wannan wajibin a kansa, shi bai zama wajibi a kansa ba. Daga wannan al'umma ta fara gane cewa alamar Allah ya fushi da ita don ba ta son alaka da Ubangiji. Wanda ya zo ya tsaya sallah ai alaka yake da Allah, to ya ki, don haka ya ba mu Allah baya ne, baya buƙatar. Abu na biyar, hirmanu shukurin ni'am. Alamar Allah ya fushi da al'umma shine sai ya haramta musu gode ma ni'imar da ya musu. Domin ne kaga Allah yana mana ruwan sama, ya ba mu hankali, ya ba mu lafiya, muna cin abinci, amma kowa yanzu kuka yake wucewa Allah ya matsa masa. Yanzu suturar da kake da ita, sai da Abubakar da ya bar duniya ba shi da ita. Ya rantse da Allah ba shi da ita. Suturar da mutane suke sawa manzon Allah ma ba shi da irinta. Abincin da mutane suke ci na nama da mane ne, manzon Allah bai ci wannan ba, tunda zai yi kwana 60 ko 90 wata uku ba a girki a gidan manzon Allah ba. Amma mu yanzu gashi zaka ci da safe, zaka ci da rana, zaka ci da yamma, banda sauran wasu abubuwa da kake ta yi, amma kuma an haramta mu fito mu ce Allah ya mana arziki, sai dai kowa ya ce bai da shi. Alamar Allah ya fushi da mu kenan. Waɗannan abubuwa duka haka suke a cikin rayuwar mu yanzu. Ka ga mutum akwai 30,000, wani yana da miliyan guda a akawun ɗinsa, amma kuka yake yana cewa an matsa masa. Allah kuma ya san shi ya bashi wannan kuɗin. Ka ci abinci da safe, ka ci da rana, ka ci da dare, sutura kana da set set sun kai 10 ko sama da haka, kana da lafiya kuma, amma duk da haka an haramta maka gode ma Allah. To alamar Allah ya fushi da kai kenan, ya tura ka ne kawai ya ƙyale ka. Abu na shida, mudawamatu wato an sukutillah. Mutane suna jibinta kuma suna yi abin da Allah yake fushi da shi. Yanzu ana shan ƙwaya, Allah na fushi da mashaya. Ana shan giya, Allah yana fushi da su kuma ana yi. Allah yana fushi da masu yin zina kuma ana yi. Allah yana fushi da waɗanda suke maɗigo kuma suna yi. Allah yana fushi da ƴan luwaɗi suna yi. Kuma Allah yana fushi da masu cin riba suna yi. Duk waɗannan ɓangarorin kowa ya ce ba zai bari ba. Kowa. Alama ce ta cewa Allah ya yi fushi da al'umma ta riƙe aikin saƙo kuma ta dawwama a kansa tana yi. Yanzu ana sata, ana shiga gidajen mutane, ana yin duk munanan abubuwa. Waɗannan alama ce ta Allah ya yi, kuma gashi ana ta faɗa kuma ba a bari, kuma yi ake kuma kullum, kuma abin da kake nan ka san ba shi da kyau. Alama ce ta Allah ya yi fushi da kai, shi yasa ka dawwama akan aikin zunubi. Abu na bakwai, ikrahu ahlul iman. Duk masu imani za a ƙi su, ba a son mu'amala da su. Wane tab, ai kar ma ka saka shi cikin wannan harkar, ba ma son ma ya shiga cikin wannan harkar. Alama ce ta Allah ya yi fushi da mutane, ba sa son mutanen imani su shiga harkokinsu. Duk inda za a gayyato wani mutum mai gaskiya, ko a gwamnati ko a siyasa, in dai za a shigo da wani yana da gaskiya, to za a ce a a a a a to ajiye shi, wannan ba da shi ake ba, ko a ce masa zai bata mana lissafi, ko anti social ne shi, bai ma waye ba ne, a ba gidaje ne, a ai ba kauye ne, ko kuma mutanen da ne, yan mazan jiya ne, yan ra'ayin riƙau ne. To haka za a yi ta ba su suna saboda kawai sun tsaya suna cewa suna da imani. Alama ce ta za a ƙi su a cikin dukkan wata mu'amala. To sai kaga ana ta gayyatowa shashashu da sauransu. Wannan alama ce ta Allah ya yi fushi da mutane, ba sa mu'amala da mutanen kirki, ba sa so. Abu na tara shine baturul haqq, wato shine kin gaskiya. Duk kowa za ka gani ka zo masa da gaskiya sai dai in ta masa daɗi, Ko tambaya wani ya maka a addini ka bashi amsa, zai ce baka gane ba ne. Eh, baka gane tambayar ba ne, ai tambayar kaza da kaza ne. Ce eh dai haka dai abun yake. Ce a'a kaza da kaza ne. Wai sai an kai matsayin da har za a ce eh to lalle tun da dai haka ne to abun ai gashi yadda yake. Ce yawa yanzu ka gane, saboda baya son gaskiya. Idan yana hulɗa da 'yan mata so yake a masa fatawa yadda za ta halatta mai. Idan yana cin riba yadda yake a masa fatawa yadda take so. Idan yana mu'amala ta ha'inci da gishu to so yake wai duk abin da za a faɗa a ɗore masa gindi, baya son inda gaskiya za ta fito. Alama ce Allah ya fushi da wannan al'umma din. Abu na 10 shine sayyi'ul ashara, mummunar mu'amala tsakanin ma'aurata. Allah alama ce ta Allah ya yi fushi da al'umma. Ka samu miji yana mummunar mu'amala da matarsa ta hanyar saduwa ya ce ta dubura zai sadu da ita, ba zai sadu da ita ta yadda ya kamata ba. Ta hanyar ciyarwa ba zai riƙe ta ba, ta hanyar mutunta iyayenta ba zai mutunta ba, ta hanyar mutunta ta kanta ba zai mutunta ta ba, zai ci gaba da wulaƙanta ta. Haka ita ma in ta samu dama za ta wulaƙanta iyayensa, za ta wulaƙanta komai nasa. Mummunar mu'amala suke, alama ce ta Allah ya yi fushi da wannan gida, ya yi fushi da wannan al'umma. Abu na ƙarshe shine wato hubbuhu ila ma yagdibuhu Allah. Za ka samu mutane suna da kwaɗayi, suna da so akan abin da Allah zai fushi da shi. Yanzu mutane wasu sun fi son zina da aure, sun fi son luwaɗi da sunna da matansu, sun fi son su sha giya da su sha wato ruwan kunu ko ruwan nono, ai duk abin sha ne. Sun fi son kayan sabo sama da yadda abin da Allah ya halatta. Za ga mutane suna ɗaukaka abin da yake haramun ne akan abin da yake halal. Alama ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi fushi da wannan al'umma. Waɗannan su ne sabubba guda 10 da suke jawo fushin Allah ya sauka. Kuma waɗannan guda 11 su ne alama. Idan waɗannan abubuwa sun faru a wannan al'umma to alama ce na cewa Allah yana fushi da al'umma. Hanya ce guda ɗaya kuma wanda za ta yi wa mutane magani shine tuba, wanda ita kuma ita ma ba a santa. Kowa ya bar abin da yake na mummuna. Wannan shine. Na'am.
Alhamdulillah, yayin da kake magana ina ta ƙoƙari in ga daga kan goman farko na abubuwan da suke jawowa har zuwa waɗannan abubuwa guda 11 da ka irgo. Na yi ta ƙoƙari in ga cewa daga ciki wanne ne wanda wannan al'umma tamu ba ta ciki ko kuma ta kuɓuta da shi. Na kasa samun ko guda ɗaya. Ko guda ɗaya na kasa samu. Idan ka ji a wannan,
To hanyar guda ɗaya ita ce sai tuba, ita ce kawai mafita.
inna lillahi wa inna ilaihi.
Yawwa, innakum la tazaluna bi zullin wa sigharin hatta tattabi'u kitaballah.
Inna lillahi.
Wannan cewa ba za mu gushe ba da kaskanci da wulakanci sai mun dawo mun bi Allah, sai mun dawo mun bi littafin Allah, shine kawai mafita. Duk wani wayo da ka sani, wani mai kimiyya da wani mai ilimi da wani duk abin da ake ji a duniya da duk abin da kake ji, kai ba Allah ba ne. Shi Allah yana sama yana kallon mutane, shi kaɗai ne mai iya cire bala'i. Na rantse da Allah, shi kaɗai ne mai iya kawo zaman lafiya, shi kaɗai ne mai iya kawo nutsuwa. Soja ba zai iya ba, gwamnati ba za ta iya ba, mai kuɗi ba zai iya ba, malami ba zai iya ba, duk wanda ka sani ba zai iya yin komai ba. Shi kuma Allah ya saka ka'ida, idan zunubanmu suka zama hijabi tsakaninmu da shi, ba yadda za mu je kansa kai tsaye, to mun shiga uku. To zunubanmu su suke sha makance mu tsakaninmu da Allah. Duk abin da muke roƙo zunubi ya sha makance tsakaninmu don babu tuba. Saboda haka a nan matsalar take.
To Allah ka ji kanmu, Allah ka sa kuma mun je za mu tuba daga aikata waɗannan abubuwa domin mu samu ganawa da Ubangiji kai tsaye, mu samu waraka daga dukkan wanda suke damu duniya da lahira. 08028111738 ga wanda suke sauraron mu a akwatin rediyo kenan. Wanda kuma suke kallon mu a talabijin, akwai lamba da za ku gani a rubuce a kan talabijin ɗinku, ita za ku kira domin shiga cikin wannan shiri na zauren Sheikh Ado Muhammad Dokoro kamar yadda aka saba domin yin tambaya yayin da malam zai ba da fatawa daidai gurgudu kamar da shari'a ta tanada. Bari mu je ga masu kiran kai tsaye yanzu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da shigowa, da wa muke magana daga ina?
Wa alaikum salam.
Wane ne daga ina?
Na ga wannan baya jin mu kenan, bari mu je ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka dai, wane ne daga ina? Na'am, to a ɗan daga murya ko? To ina tambayar ki maman? Amin. Amin ya Allah.
Mun gode.
Muna godiya maman Aisha daga biyu da fatan alkhairi, kuma muna miki fatan alkhairi. 08028111738 ga wanda ke sauraron mu a rediyo da kuma talabijin, akwai lambar waya kan talabijin ɗinka za ka gani, ita za ka kira domin yin tambaya a cikin wannan shiri. Bari mu ɗauki saƙon tambaya da ke tare da mu kafin mu koma ga masu kira ɗin. Malam, wannan tambaya ke cewa malam, mijina ne ya samu karayar arziki, ce ko zan iya zuwa kasuwa ko ƙofar sarki ina kasa, wato ina kasa gwanjo ko wani kaya da ake sayarwa, sai dai kuma akwai cuɗanya da maza.
Madama tana da miji ba wani abin da ya wajabta mata sai ta fita neman abinci. Wannan shine ka'ida.
Ta zauna ta jira shi.
Kwarai da gaske. Ai shi ne ya zama wajibi a kansa ya shiga duk inda zai shiga ya nemo mata abinci. Amma cewa wai mijinta ya samu kariyar arziki bari ta fita ta kasuwanci, ba wanda ya ɗora mata wannan. Mace hidima ake yi mata, matuƙar an aure ta to wajibin miji ne ya ciyar da ita, wajibinsa ne ya nemo mata. Idan ba zai iya ba to nan kuma sai ta je kotu. Musulunci zai kalli cewa baya iya ciyar da ita ko baya iya saduwa da ita ko baya iya biya mata buƙata, to sai alƙali idan ya gamsu da dalilai sai ya kashe auren. To idan ya kashe auren ne a nan ne ba ta da wani wanda zai bata, to a nan ne larurar ta fita ta kasuwa zai yi so mata. Amma ma dama tana da miji ba ta da larurar da za ta je kasuwa wai tana cuɗanya da mazaje tana neman kuɗi don ta ciyar da kanta. Ba wanda ya ɗora mata wannan. Musulunci ya ɗora ciyarwa akan miji ne, dole dai ya nemo mata abinci, wannan haƙƙinsa ne. Ballantana ai wajen saduwa watakila bai ce larurar karyan arziki ya hana shi saduwa da ita ba, mai yiwuwa yana saduwa da ita. To shi dan mai larurar karya arzikin bata shigo ba, a nan ne zai sadu da ita a wajen ƙoƙarin ya nemo mata abinci ne ba zai iya ba? Ai ba zai yi ba. Wajibinsa ne ya nemo mata abinci, wajibinsa ne. Amma mace mutuncinta ake tsarewa, ba a ci mata mutunci dan karyar arziki ya zo. Ina tuna cewa a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama an samu wata guda mai Riyadu Salihin ne ya kawo ba a yi girki ba. Wacce ce ta je kasuwa tasha ta je ta cuɗanya da mazaje saboda tana nema wa kanta abinci. Ai annabin ne yake fita, kuma dubi girma da karama da ɗaukaka da matsayi irin na annabi. To ka biyo kuma sauran tabi'ai da sauran waɗanda suka biyo baya. Wane ne ya tura matarsa zuwa kasuwa saboda kawai bayi da shi? Babu dalili akan wannan cewa wai za ta shiga kasuwa kuma ta kasuwanci kuma ta cuɗanya da maza. Babu wanda ya yarda da wannan. Sai hasali ma haramun take aikatawa, domin Allah bai yarda mata da wannan ba. Abin da ya yarda mata shi shine ta zauna wa karna fi buyutikunna, ku zauna a ɗakunan ku, su kuma mazaje su je su nemo muku abinci. Saboda haka tsarin Allah kenan, tsarin Allah kenan ya tsara ya je ya nemo mata abinci. Amma kare tattalin arziki ya hana karewa ya shi ba arzikin ne ya karye ba, ai yana da ƙarfin da zai fita, zai iya dako, zai iya noma, zai iya barema, zai iya duk wani aiki da ka sani ya samo mata abinci. Wannan wajibin sa ne, ba wajibin ta ba ne. Ko tana da wadata, samu ɗauka ya auro ta ta gaji kuɗi, ko a wajen mijinta ya mutu wanda, ko a wajen babanta ta gaji kuɗi, mai kuɗi ce da motocinta da komai. Wallahi musulunci bai ɗora ma kanta ta ciyar da kanta ba, sai dai in za ta iya samun kyautata masa ta bashi wani abu. Kamar yadda Abdullahi dan Mas'udu matarsa ta cire zakka, ta ce ya je ya tambayi manzon Allah za ta iya bashi zakkar. Sai ya ce a'a, shi ba zai je ba, ita dai ta je ta yi tambaya saboda kada ma ta kaskantar da shi. Amma shi bai sare ba akan ya nemo mata abinci. Manzon Allah ya ba ta fatawa ya ce za ta iya bashi zakkar don ba wajibi ba ne ta ciyar da shi. Shi ne ya zama wajibi, duk talaucinsa da ba da shi, amma shi ya zama wajibi ya ciyar da ita. Ya wani mutum zai zo ya zauna kawai yana cewa wai Matar ta fita kasuwa, shi ba zai je kasuwancin ba. Inda gaske ne zaman amana ake, ta bashi jarin da take yi din ya je kasuwancin ya kawo musu abinci, in dai amana zamar amana ake, sai dai in zaman ƙarya ake.
Shi ya je kasa. Na'am.
Don haka ba zai yiwu kawai ta bar ɗakin ta tafi yawon garari ta je tana cuɗanya da mazaje, haza haram, al-ikhtilatu haram, ikhtilatin ta da mata da maza haramun, babu dalili. Da haka ya nemo abinci ya kawo mata. Idan aurenta ne ya mutu ko mijin ya mutu, ba ta da wanda zai ɗauki nauyinta, babu wanda zai bata abinci, to wannan shine larura take shiga ta halattar mata cewa za ta iya fita ta sayar da wani abu ko ta wani abu don ta samu abinci. Amma da miji ba a yadda ba, mijinta shine wajibi ya ɗaukan mata, dole ne ya ɗauka.
To Allah sa dukkanin mata da ke sauraron mu yanzu haka sun ji wannan fatawa da malam ya bayar akan wannan matsala. Har yanzu bari mu ɗauki tambaya ɗaya kafin mu sake koma ga masoyan. Wannan take mace ce ita ma take tambayan malam ya ne ake idda ga matar da bata da mai zama mata wajen ɗan taimakawa a rage 'yan aikace-aikacen cikin gida da ɗawainiyar makaranta, domin akwai ƙalubale na waɗansu abubuwa da ya kamata a yi kuma ba kowa, ita ɗaya ce mace.
To ban gane da wato ɗawainiyar makaranta ko wani ba. Ɗawainiyar makaranta ai ba akan mace ba, yana kan ɗawainiyar yara yana kan uba ne, ai ba akan mace yake ba.
To ɗawainiyar yara ita babu kowa.
Maganar kai su makaranta, maganar biya musu kuɗin makaranta, maganar waye da sauransu duka ba akan take ba.
Wai dai shirya su abinci da wane ne abubuwan da ya kamata a ce.
A to ai ya sake ta, ba ita ne kuma za ta yi wannan hidimar ba. Ai idda ita ce take idda, kaga kenan an sake ta ne.
Ya rasu, ya rasu ta kaba take zaune.
Ok, to ya yawa, to takaba, idan tana takabar kuma ai akwai abubuwa da aka hana. Qur'ani cewa askinu hunna min haisu sakantum min wujudikum, ku zaunar da matanku a inda ku kuke zaune da su. Misali idan sake ta aka yi a ɗakin ta za ta yi idda, misali idan mijin mutuwa ya a ɗakin ta za ta yi takaba. Amma cewa a shirya yara, ai ita ma tana wanka, ba ce aka za ta yi wanka ba, ka gane? Ta yi musu girki misali a cikin gida, ba wanda ya hana wannan. Saboda akwai ayyuka da aka yadda, ai ba cewa aka yi an kulle ta a ɗaki shikenan ba za ta fita ba. A'a, kuma irin ma yadda ake sa ta ta mimmiƙe kafafuwa ba nan da kafafuwa, duk addini bai zo da wannan ba. Cewa ba za ta yi wanka ba, addini ba bai zo da wannan, za ta yi wanka. Abinda kawai aka hana ta ado da saka kaya na shuhura, da saka wasu abubuwa na turare, da saka jambaki ko gazal, da saka tozali ko wasu abubuwa, ko irin su fankeke ko foda, wannan duka an hana ta. Amma cewa ta fito ta shiga banɗaki ta yi wanka, ko ɗanta za ta yi masa wanka, ba wanda ya hana wannan. Ba hana ba akan ta kaba za ta yi wannan, ba cewa aka yi zama take ba za ta yi aiki ba. Kamar yadda wasu suka canfa ma ba sa fita da daddare saboda kada farin wata ya gansu, wannan canfi ne. Wai farin wata namiji ne saboda haka ne ya ganta, ba duk canfi ne. Za ta iya fita da daddare, za ta iya duk waɗannan larurai na shiga banɗaki, na wanka, na wane ne, duka za ta iya yin wannan.
In aikace-aikacen duk za a yi. Kamar zuwa makaranta ba, misali tana na.
A zuwa makaranta ba a yadda ba, zuwa wurin aikin gwamnati ba a yadda ba, ka gane, zuwa anguwa ma ba a yadda ba. Duk waɗannan ba a yadda mai takaba za ta fita ta je anguwa. Kai hatta buga waya, malaman wannan zamanin sun yi maganganu cewa sai dai waya ta larura. Akwai wayan larura ko? Wataƙila tana son ta gaida uwarta, ko tana son ta gaida babanta, ko tana son ta tambayi jikin mamarta, ko tana son ta tambayi jikin ƙaninta. Wannan an yadda, amma banda WhatsApp, banda chatting, banda wasu abubuwa da duk ka sani, saboda su waɗannan sun shafi shagaltuwa ne a rayuwa. Sannan kuma yadda ake ce musu wai a'a za ta je makaranta, babu. Hatta aikin haji in ba ta riga ta tafi ba, kai ko ta tafi in ba ta isa ta sa harami ba za a dawo da ita saboda mijinta ya mutu. Duk waɗannan an tsaye da su, ka gane? Ballantana wani abu, ballantana wai a ce mace wai bata gama ba za ta je aikin gwamnati, duk waɗannan an hana. Amma abun cikin gida, shiga banɗaki, yi ma yaron ta wanka, ba shi nono, a wasu abubuwa, duka waɗannan ba a hana ta ba. Ba za ta yi ado ba, ba za ta yi abin nan ba, sai ta gama waɗannan wata 4 da kuma kwana 10. Har yadda ake yi ma wasu ma'aikatan gwamnati fatawa mazajen su mutu in ta kwana 40 ta fara fita, duk zancen banza ne. Addini bai taɓa yarda da wannan ba. Kwana wata 4 aka ce da kwana 10, ba wai dan ke ko ke darakta ce ko ke famsa ce ko ke wane ne Ko ki a'a siniya wace ce ko wani wane ne, ke ma'aikaciya ce, wani mijinki ya mutu, kin fara idda kwana 40 a ce ki rinka fitowa ofis, a sai dai ciwa-ciwa.
Allah ba ruwansa.
Amma Allah bai yarda da wannan ba. Wata 4 ya baki da kwana 10, wannan ita ce ka'ida. Na'am.
To Allah saka da alkhairi, da fatan wannan bayar Allah ta ji da sauran duka mata wanda suke da damuwa irin wannan. Bari mu koma ga masu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Masha Allah, ina ma babban bako malam fata alheri da fatan ya shigo wannan gida mai albarka.
Muna godiya.
Madalla.
To alhamdulillah, ni dai kai tsaye ina kiran ku daga nan on State, wato sunana Nasiru Ibrahim Musa Tudun Wada Kauran Namo da jihar Zamfara.
Daga Ondo State.
Eh, daga Ondo State, Bode Odigbo Local Government nake kiran ku yanzu haka.
Na ya Allah sarki. To barkanka da shigowa.
To masha Allah, ina ma malam barka da zuwa, kuma ina da wata tambaya don Allah.
Na'am.
Bismillah.
Malam, ina tare da ku, in dai tambaya ta nan ita ce. To yanzu musamman mutum yana da aure kuma yana da wata lalura, musamman laluran nan an ce mace ita ma kanta tana iya ɗauka. To ya zai yi a kan matar shi saboda baya son ita ta ɗauki wannan lalura? Wannan shi ne tambaya ta, yana ma malam fata alheri, a tashi lafiya.
To madalla, muna godiya ƙwarai da gaske daga jihar Ondo.
To ina ga kamar yana son ya bayyana akwai cututtuka ne waɗanda musulunci yake magana a kansu. Misali, musulunci ya yi maganganu tun kafin wannan zamanin ya zo. So a wannan zamanin akan samu a yi gwaje-gwaje. Misali, ana gwaji na HIV a yanzu, ana gwaji na menene yake da suna hepatitis, su hanta, su ko abin nan da sauran wasu cututtuka da ake ganin su communicable abin nan disease ne. Kafin waɗannan mutane su zo da irin waɗannan gwaje-gwaje, musulunci ya zo da ya yi bayanai a babin aure akwai wasu cututtuka da ake da su a cikin musulunci, wadda kuma namiji yana iya bawa mace ko kuma mace tana iya bawa namiji. Idan an samu irin waɗannan cututtuka ba a san da su ba, sai aka zo aure ne, sai aka zo aka gane cewa akwai su. Abinda musulunci yake ba da shawara, akwai waɗanda ya ce a raba auren, akwai waɗanda kuma ya ce idan namijin zai iya haƙuri, ita ma za ta iya haƙuri, sai a tafi a haka. Amma wadda zai zama zai cutar da matar, to idan babu hanyar da za a bi a kare wannan cutar, to dole za a raba auren, saboda wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Kada kowa ya jefa kansa cikin halaka. Misali, a ce namiji yana da cutar da in ya zuba wa mace za ta iya kaiwa ga halaka, kuma a ce an haɗa auren, Qur'ani ba zai yarda da wannan ba, shari'a ba za ta yarda da wannan ba, saboda Allah ya hana ɗan adam ya jefa kansa cikin halaka. Amma akwai cututtukan da ake iya controlling ɗinsu da mace ba za ta iya ɗauka ba, namiji ba zai iya ɗauka ba a wajen mace. To wannan ana iya controlling ɗinsu idan za a yi, sai auren ya ci gaba. Sannan akwai kuma waɗanda suke cuta ce amma ba za su iya tashi su cutar da mai shi ba, suna da zaɓi. Wannan yana da zaɓi, namijin ya ci gaba da rayuwa da ita, ita ma tana da zaɓi. Idan sun gani za su iya tafiya akan haka. Misali, akwai warin ƙashi, shi ma cuta ce wanda ba a ɗaukan warin ƙashi. Akwai warin gaba, ka gane, shi ma cuta ce wanda malamai sun kawo shi a wancan lokacin. Akwai abin nan warin baki, wanda shi ma cuta ce. Akwai kuma wata cuta wadda ni da abin nan fuqaha sun kawo ta, sun ba mu da zaɓi da irin wannan. Akwai wasu idan suna saduwa suna yin fitsari, ai suna yin bayan gida, ko mace ana saduwa da ita sai ta bayan gida akan gado. Duk akwai irin waɗannan cututtukan an kawo su. Malamai sun ce yana da zaɓi. Kullum idan za su yi saduwa, tunda tana yin bayan gida, sai su taimi tanadin abin ɗabe bayan gida ko abin da za su shimfiɗa. Suna da zaɓin su yi wannan, domin cuta ce wanda ba za ta bashi ba, ba zai ɗauka ba, kuma shi ba zai saka mata ba. Amma cutar da zai iya saka mata ta kai ga ciwon Za a iya salwantar da ranta. Musulunci ba zai yarda da wannan ba. To saboda haka shi yasa da aka zo aka waɗannan gwaje-gwajen, sai malaman addini mafiya rinjayen sun goyi bayan a yi waɗannan gwaje-gwajen domin kada a shiga wannan damuwar. Yanzu misali wannan genotype da ake gwajinsa, a kaga shi kawai ba wai cuta ba ce, amma za ku haifar da marar lafiya ne. Shi jinin ai shi wanda yake ɗauke da abin ai ba cuta bace a jikinsa, ita ma ba cuta bace, amma ana kula da cewa in an haɗa waɗannan maniyin da mai cuta, kuma yana samarwa.
zai samar
Domin ni na gani akwai wanda muka yi masa fatawa sama da shekara 10 nan baya, mun gaya masa cewa tun da an ce wannan abin zai iya faruwa kar ka yi. Ya ce min shi ba komai, ita ma ta ce ba komai, suka je suka yi auren. To sai bai wuce wata 10 ba nan baya, kai bai kai wata 10 ba, sai da muka gamu akan hanya, sai yake ce mu wallahi malam, abin da ka gaya mun na cewa kada a yi nan muka ce ba komai muka yi, yanzu mun haifi yaro. Ya ce yaron nan, ya ce na nutse da Allah malam, duk shagona ya ƙare yanzu akan jinyar yaron, kuma har yanzu bai warke. Na ce to ai in ilimi ya yi magana kai jahili ba za ka ce ba haka ba, sai dai yanzu ka ga ra'ayin aini ai. Ya ce min wallahi ya gani yanzu haka ma so yake in taimake shi zai sai magani. To ya ce duk komai nasa ya ƙare akan jinyar yaron, kuma yaron baya amfanin komai saboda wannan sikila ɗin. To an yi magana, an yi magana, mutane ba sa ji. Yanzu ko kwanan nan wani bawan Allah ya zo muna ta yaya za a yi, shi ma sikila ne, shi da kansa yake ce mai yanzu ma nan ai duk wanda na ga cewa an ce masa mai wannan abun ne, mai wannan abun ne, ya ce wallahi ni zan hana shi yin auren, ya ce saboda halin da nake ciki na rasa abin da yake min daɗi a yanzu. To mutane ka san wani sai ya ce ka dala ku rabu da su. To shine shi ko musulunci yana tsaron lafiyar ɗan adam fiye da yadda kake tsammani, domin Allah hatta shari'ar da ya ɗora mana na sallah da su azumi da su hajji dukkan su suna da alaƙa da lafiyar jikinmu. Saboda haka Allah ba zai yadda kana da ciwon da zaka sa wa matarka kuma a haɗa ku auren ba, tana da ciwon da za ta iya yaɓa maka kuma a haɗa ku auren ba. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Ai kaga Sayyidina Umar mafarki ya ja rundunar yaƙi, sai ya mafarki da daddare yana saduwa da iyali, maniyi ya fito masa, sai aka wayi gari da bala'in sanyi, sai ya ce ba zai yi wanka ba saboda idan ya yi wanka sanyi zai cutar da shi. Sai ya ce wa ya ja mutanen su suka yi sallah. Ƴan tsegumi suka ɗauko magana suka zo suka samu manzo Allah suka ce ai ga abin da Umar yayi da janaba a jikinsa ya taimama ya mana sallah, ya Rasulullah a kira shi. Aka kira Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullah sanyi ya yi yawa, ni kuma na ga nasin Qur'ani ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku jefa kanku cikin halaka. Shi yasa na ƙi yin amfani da ruwan sanyi dan zai sa mun zazzaɓi, na ƙi yin wanka da ruwan sanyi, ne ce ba ta da sanyi ba abin da zai samu, na ja su sallah. Manzo Allah ya ce anta ala thawab, kai daidai Umar. Saboda haka duk abin da zai sa ka saka ma wani cuta ko ka cutar da kanka, musulunci ba zai yarda da shi ba. Don haka idan akwai hanyar da za a bi a yi controlling din ba zai saka mata ba, to sai a bi. Idan kuma hanyar ba zai yi ba, dole in an sadu sai ya saka mata wannan ciwon, to kada ya saka mata. Matukar ciwon zai halakar da ita, ba daidai ba ne. Musulunci ba zai yarda ta ba da kanta kuma ta kashe kanta ba, ba zai yarda ba, ba zai yi ba. Wannan shine gaskiyar magana.
Allah saka da alkhairi da wannan dogon jawabi na fahimtarwa da malam ya mana akan wannan matsala. Na tabbatar ba wanda ya tambayar ne kaɗai ba, har ma dukkan wadda suke da shirin aure ko wani abu mai kama da wannan za su yi amfani da irin wannan fatawa domin ya amfane su da lafiyar su nan gaba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Da wa muke magana daga ina?
Kuna tare da Maman Maryam a Shaka, ina yi wa malam fatan alheri.
Muna godiya.
Yawwa, ga tambaya ta kamar haka.
Na'am.
Yawwa, mu dai mun kafa wata ƙungiya ne haka dai ta taimakon kai da kai da muke yi.
Ke da suwa?
To ƙungiyar muna yin zubi duk sati. Kowa dai yana zuba da ɗan ƙarfinsa daga 1000 dai abin da ya sama kowa zai iya zuba.
To amma in aka tara kuɗin ana ba da loan. In aka baka 9,000 za ka dawo da 10,000. In kuma aka baka kamar 45,000 haka za ka dawo da 50,000. To shi ne mu mun ji cewar wannan ƙarin haramun ne. Sai mu ba ma karɓa. To shi ne yanzu muka ce to ya matsayin wa yake? Muna da laifi ne tunda ana juyawa da kuɗin mutum da mu dai ba ma karɓan wannan loan ɗin ko wannan riban, ko kuma muna da laifi a hakan mu?
Na'am.
To kuma mu ƙungiyar ya haɗu mana ne kashi biyu, saboda mu muna tare ne da Kirista da Musulmi, haka unguwar mu yake a gaure, kuma haka muke mitin ɗin tare da su.
Na'am.
Yawwa, to shine muke so mu ji juya da ake da kuɗin nan namu akwai laifi ne ko kuwa ba laifi?
A cikin ku ya ku ne kuke karɓan bashin ko?
Eh, a cikin mu ya mu da muke ƙungiyar mu ne muke karɓan bashin muke juyawa.
Eh, mun fahimta.
Amma in ka juya in ko tara aka baka za ka dawo da 10,000 a wata guda. In ko an baka ya kai 90,000 ma za ka dawo da 100,000.
Na'am.
Yawwa, to shine muke so mu ji wannan ƙarin da ake yi din. Duk da mu dai an ce ba kyau ban ma karɓa, muna tsoro, to amma muna tunanin juya wannan da ake tunda da kuɗin mu muna da laifi ne ko kuwa ba mu da laifi?
Na'am, to ki saurare mu.
Yawwa, shine muke son malam ya mana bayani.
To ba ki ji insha Allah.
Yawwa, mun gode.
Wato ka san wato ba na son in yi magana da abun da zai tayar da kamar rikici cikin tafiyar mutane ko wani abu da mutane suka sama kansu. To amma min babu aula ya kamata a ce su masu gudanar da wannan abu su zauna da malamai. Tare da cewa ta ce ana haɗe ne da musulmi da wanda ba musulmi ba. To shi dai musulmi duk abin da zai dole ya san cewa yana da dokoki na addini.
Kwarai da gaske.
Ko ma me za ka yi dole ka san cewa akwai haram a cikin rayuwarka, akwai halal. To kuma Allah ya hana ka ka aikata haram, amma Allah ya umarce ka da kai halal. Idan wani mutum shi bai da haram a addininsa kuma bai da halal, ko bai daidai ne a gurinsa, to mu'amalar ku za ta sha bamban, kuma za a sha wahala in an haɗa mu'amalar da shi. Domin ana tafiya za a kai gurin da za ka ce to nan fa ni Allah ya ce mun haramun ne, shi kuma bai da haram. Za ka je wurin da za a ce nan kuma halal ne, watakila shi kuma bai da halal, komai daidai ne a gurinsa. To kaga wannan za a samu matsala. Kuma wala Allah ina ganin wannan shine abin da ya kai su ga wannan matsalar da aka samu. Yadda ta faɗa, ma dama cewan za ka bayar da kuɗi, da wani sharaɗin ma tukunna zan ba da kuɗin? Dole sai na san akan me na saka kuɗin kuma me za a yi da kuɗin.
Za a yi da wani irin juyawa ake.
Yawa, domin dole ka sani, dan ba zan ba da kuɗi a yi kasuwancin giya ba, ba zan ba da kuɗi a yi kwangilar haram ba, ba zan ba da kuɗi a yi harkar da ta shafi caca ko wani abu ta kawo kuɗi ba. Saboda ni Allah ya hana ni in yi taimako akan zunubi. Duk inda nake musulmi Allah ya hana ni, duk inda ya saɓo ni Allah ya hana ni ne ba da taimako a kansa. Wala ta'awanu 'alal birri wat taqwa wala ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Ku yi taimako akan bin Allah da tsoronsa, amma kada ku yadda ku ba da gudumawa akan sabon Allah da ƙetare dokokin Allah da ta'addanci. Kar ku yadda ku yi wannan, Allah ya hana. Saboda haka tukunna tun farko da wata sharaɗi aka kafa ƙungiya ya kamata mu sani me ake son a cimma. Saboda ai komai yana da manifest nashi ko wanda ake ba da shi da akan me aka gina farko. Wannan ya kamata a ce mun sani ko sun sani su masu shiga, don ka san akan abin da zaka shiga. To sa'an nan na biyu, dukkan abin da zaka taimaka akan a samar da haram, Allah ya haramta maka shi. Misali yanzu an ce idan an baka 9,000 in ka zo biya zaka ba da 10,000, wannan karar haramun ne a addini. Domin da kuɗi aka karɓa kuma da kuɗi ake biya. Yawwa, ba babin murabaha ba ne ba, babi ne da ya shafi wasu abubuwa ba, kaya ko wasu abubuwa ba su ba ne ba. Ruwan kuɗi ne za a baka 9,000, sannan in ka zo biya ka biya 10,000, wannan kan haramun ne karara. Ba wanda ya isa baka gyara akan wannan. Duk duniyar musulunci sai dai mahayinci. Ba wanda ya isa baka dama akan wannan. A baka bashin 9,000 ka biya 10,000, haramun, riba ce. A baka 90,000 ka ba da 100,000, haramun ce. Kowaye wannan ba wani istisna'i akan kowaye, wannan yayi haram, kuma in ba tuba ya ba sai ya shiga wuta. Wannan kenan. Saboda haka idan aka zo kuma cewa Na saka kuɗi amma ba na karɓa, amma ina taimakon masu cin riba, shi ma haramun ne. Saboda ka yi mu'awana, ka yi taimako akan aikin zunubi. Duk inda ka taimaki giya ta fito, ko da motar ka ka ɗauka, ka shiga cikin la'ana. Ko da kalma ka taimaka, baka ga cewa aka yanzu idan an san cewa in an noma dawa kawai tana tsada, saboda haka za a yi giya da ita. To sai ka zo ka buɗe gona, aka ce dan mene? Ya ce saboda kamfanin giya suna sayan dawa, shi yasa zan noma. To ya kamata shari'ar Allah ta hana ka noma. Noman da ka yi amma an hana saboda noman ka zai taimaki haram. Yanzu kuɗin su yana taimakon haram, don haka baya halatta a saka kuɗin a ciki. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ni ba wani kwana da zan musu. Saboda haka idan jarinki yana cikin kamfanin da ake sayar da giya, to kina da kamishin la'ana. Idan kina taimakawa a inda ake cin riba, kina da kamishin la'anar cin riba. Saboda annabi ya yi wannan bayani, nassin Qur'ani kuma ya fito ƙarara. Don haka ba ni da wani jawabi. Idan za ki taimaka kina juyawa da kuɗin ki ana cin riba, ke ba kya karɓa, to kawai ki ci ribar ma, duk ku zama ɗaya.
Gwanda karɓa kawai.
Yawa. Yawa, saboda haka babu taimakawa wajen zunubi. Wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Wannan faufau ba wata kafa da za a baki sai kin shiga wuta. Ya kamata in gaya miki gaskiya da amana. Wannan amana ce a gaya miki gaskiya, saboda za mu tsaya a gaban Allah. Yawa, ni dai ban miki fatawar ki taimaka ba. Duk yadda za a yi, in dai za a ci riba, haramun ne ki ba da gudunmawar kuɗin ki a ciki.
Kawai.
Yawa, na haka ki fita daga cikin harkar, wannan shine kawai yafi.
To Allah saka da alkhairi da wannan.
Ko kuma su masu yin abin su gyara, su kalli Allah su gyara, su daina ba da bashin nan da ruwa.
Nan ba da 10,000 a
In an ba da 10,000 kawai a ba da 10,000 shikenan. Allah wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum.
Tun da dama
Idan kun tuba, Allah ya halatta muku abin da kuka yi a baya, ya kuma yafe muku. Walahu ma salaf, haka Allah ya ce, abin da ya wuce na yafe shi. Saboda haka shawara shine a gaya musu su daina ba da bashi da ruwa kawai. Wanda zai ci bashi saboda ya saka kuɗinsa, to a taimake shi a ci gaba da kasuwanci da kuɗin, ana samar da kuriba ta halal. Wanda zai ci bashi, zai ci bashi 9,000 ya dawo da 9,000, shikenan. In kun yi wannan kun gama komai, kuma Allah ya yafe muku baya.
Wato wannan ya tuna min ma yana daga cikin wani lokacin abin da yake sawa tsabar son kuɗi irin na mutane ka sun afka cikin abubuwa na damfara da sauran ire-iren abubuwa irin wannan. Yawanci akan samu rashin bincike na me ake yi, ya ake yi, kawai dai
To ai abin da yake faruwa shine Abin da yake faruwa shine saboda ɗan adam wato zaluman ne, jahulan.
2,000 shikenan kawai.
Shi haka Allah ya kira ɗan adam, kuma halu'an ne shi.
Kuma
yana da haɗama da babakere, sannan azzalumi ne mafi rinjaye idan bai hankali ba, sannan ya jahilci sha'anin Allah kuma. To haka ɗan adam Allah ya siffanta shi, ya ce zaluman, jahulan, kuma halu'an, duka ya bashi wannan suna. Yana da haɗama da babakere, yana kuma da zalunci ya samu ƙofa, yana kuma da jahilci ya ki tambaya. Duk waɗannan halin ɗan adam ne. So shi yasa kuma al'ummar mu ta yarda da cewa kuɗi su ne mafita, wanda ba a yarda bin Allah mafita ba ne, amma an yarda wai duk wanda ya samu kuɗi ya tsira. Don haka ce ake wani ya haye, bai san kuma ya faɗa ba ne.
Ya sha kwana.
Ba wani kwana da ya sha, yana hannun Ubangiji, ya faɗa ne bai ma haye ba. Wanda duk zai samu kuɗi akan haramu ai bai haye ba. So saboda haka mutane su yi haƙuri su nemi halal. Arziki yana bin ɗan adam kamar yadda ajalinsa yake bin sa, haka manzo Allah ya ce fa ajmilu talaba, ya ce ku kyautata neman, kada ku nema ta hanyar da bai dace ba. Shi arzikin yana neman ka. Ai kamar yadda na taɓa faɗi da nan kissar Sayyidina Ali da wani yaro wanda ya bashi gadin takalminsa da alfadarinsa, idan ya dawo ya ce da ya fito yana neman sa, ya bashi dirhami guda biyu. Yaron ya kasa haƙuri, sai ya sake jakinsa ya bar masa, sai ya ɗauki kayan da yake kan jakin ya je ya sayar da shi dirhami guda biyu. Sayyidina Ali ya fito ba yaro ba kayansa. Saboda haka ya ce ayya, sai ga kuma kayan ya dawo, ya ga wani mutum da kaya, ce kai ya zaka ce ka ga wani yaro ne ya sayar min dirhami guda biyu. Ya ce ayya, yaron ya yi gaggawa ne, ga dirhami guda biyu na halal na cire zan bashi, amma Allah ya masa arzikin dirhami guda biyu a yau, amma ya yi gaggawa na halal din ya iso, sai ya gaggawa ya je ya ci na haram. To haka dan adam yake, duk ribar da zaka ci, ribar da zaka ci a yau, wannan arzikin Allah ya azurta shi zaka same shi, da zaka yi haƙuri zai baka shi ta hanyar halal. To amma ka kasa haƙuri sai ka ci na haram, sai aka janye halal din.
Sai kuma azaba ta same ka nan gaba. So mutane su yi haƙuri su bi Allah kawai.
To Allah saka da alkhairi, kuma dole akan wannan gaba za mu dakata saboda hukuncin lokaci a cikin wannan shiri da muka saba gabatar muku kowace Lahadi na ƙarshen mako. Ya duka a madadin dukkan wata suka tallafa wannan shiri ya kammala zuwa muku, musamman mai zauren wata muke tare da shi a shekarun Muhammadu Kuro, a kan makalla mu na godiya ƙwarai da gaske.
Ni ma ina godiya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, da ma dukkan ma'aikata daga sashen talabijin har zuwa rediyo da suka tabbatar kuma ya tafi daidai, sunana Abubakar Yahya da nake shiryawa kuma mun gabatar, nake fatan za mu tara da ku wani makon ta cikin sabon shirinmu na zauren shekaru Muhammadu Kuro. Assalamu alaikum wa rahmatullah.